An ce ka ce.
Da ta kuwa da kwaroroto na shalkwata tsaro cewa ba ta da wani shirin makarkashiyan turguɗe kujerar madafin ikon shugaba Tinubu. Shalkwata tsaro ne da take barazana cewa duk wanda ya gigi da giringidi shillan kulla wannan bayani da fitar da shi fa zai yaba wa aya zakinta. A daidai lokacin da can daga majalisar dattijan Najeriya rahotanni kenan da cewa kudurori guda 44 ne za a taɓe su cikin karan bawul da kwaskwas da za a yi wa kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Amma ita tuni hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC take tabbatar da cewa cikin kwanaki 100 rakin ta kankaro naira miliyan 60,000 na Najeriya da aka yi kwanta-kwanta a kansu.
Ana ci gaba da kai ruwa rana a zauren majalisar dokokin jihar Zamfarawa. Biyo bayan tsige shugaban majalisar Bilyamin Ismail da 'yan majalisu 17 suka yi. Sai dai kuma an hangi kakakin majalisar Bilyamin Ismail din ya jagoranci zaman zauren majalisar a wannan rana da 'yan majalisu guda takwas kacagal. To ko me ya sanya sauran 'yan majalisun ba su halarci zaman majalisar Zamfaran ba?
Ta barazanar rundunar tsaron cikin tare ƙasar nawa ƙungiyar kwadago, alkalma da ke nunar da cewa ƙungiyar kwadagon ta ce ko gizau. Idan ma gwamnati tarayyar ta isa ta yi mata kutse da hanna ta zanga-zangar, za ta ga to gaɗa gaɗan sililin zanga-zanga na dindindin. Sai dai ta yi ta ƙungiyar ma'aikatan masana'antu take kara suke cewa ya kamata shugaba Tinubu ya tattago abinci daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya. Asalin da Wazirin Adamawa na PDP ke faɗo shugaba Tinubu cewa ina ma ya yi amfani da tsarin tattalin arzikin ƙasar Argentina, akwai mafita.
Tuna ka ji tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya bare na mai fadawa duniya cewa da wuya shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya iya dawo da tattalin arzikin wannan ƙasa saboda irin fatattakar da ya ce ya sha a hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai kuma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu an hange shi ne ya tara wani taron masu ruwa da tsaki inda ya kafa wani kwamiti da zai bayar da shawarwari akan tattalin arziki da ya ƙunshi matakan gwamnati guda ukun da muke da su a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkan mu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 3694 tantan. Maganar kai kawo na zanga-zanga ƙungiyar kwadago ta tarayyar ƙasa nan ya samu ta goma shi a jihohi Iko, Edo, Osun da jihar Adamawa da ma da jihar Naija. Da talauta ni kenan da cewa dai masu zanga-zanga suna ci gaba da bin tituna da daga kwalayen tabbatarwa da gwamnati tarayya cewa ana fama da ata a Najeriya tun wuri ta yi mai yiwuwa. Na garin ta tallafa da taimaka a Najeriya da tsada na kayayyakin masarufi ya riga ya gagari kutila. Sai dai zato da aka yi na cewa jami'an tsaro za su kawo togaciya wa yunkurin zanga-zanga ba ga kan ba. Domin dai an hangi wasu jami'an tsaron da 'yan sanda ma dai suna ba da kariya wa 'yan Najeriya da ke wannan zanga-zanga a jihohi daban-daban. Daga sakamakon bi bayan samun 'yan takara guda biyu a PDP a jihar Edo, rahotanni da ke nuna da cewa ɗaya daga cikin su, Philip Shaibu, ya gasar da fafaki domin kuwa jam'iyyar PDP ta miƙa shaidan tikitin takara wa Ighodalo da gwamnan Godwin Obaseki yake mara mara baya. Da rahotanni ke nunar da cewa PDP ta riga ta yi fatali da Philip Shaibu da shi ma ya gudanar da zaɓen fidda gwanin da ya ayyana shi a matsayin halastaccen wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin da zai wa PDP takara a jihar ta Edo. Ita ko a gefe guda tuni PDP ma da take faɗi wa duniya cewa tana karatun tiriyan tiriyan wanya samu kyar jihar Rivers. Minista na wani tare Abuja tana karatu na sanin cewa ina ya dosa da matsayin shi na ɗan jam'iyyar PDP.
Da ma dai tikitin shi da PDP ke cewa tana karatun ta na tsakan alƙalin da siyasa shi ke zubawa. Da Bo Olaguna ba kakakin PDP ya ce Wiken fa ɗan jam'iyyar PDP ne har yanzu. Domin dai har yanzu bai ajiye madafi ko na tikitin shi na zama ɗan jam'iyyar PDP da rungumar wata jam'iyya ba. A gefe guda, tsohon gwamna Ayodele Fayose Ekiti ne dai aka hange shi yana ƙara hasken cewa dole dole ya fito fili ya faɗi wa shugaba Tinubu cewa Tinubu fa ya fito ya shelanta a Najeriya ba zai iya yin wani siddabar ba, domin dai yabo da yake yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari siddabar yake sanya wa 'yan Najeriya na ɓoye dukkanin makifaka kifaka da aka yi a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da wannan fa ba zai ceci shugaba Tinubu daga yunkuri na katsa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga zarge-zarge da ake mishi na cewa ya damalmala Najeriya kafin ya mika shugaba Tinubu ba. A cewan Ayodele Fayose fa sai da aka yi raga-raga da tattalin arzikin Najeriya aka mika shugaba Tinubu madafi iko, wanda tun wuri ya kamata ya rinka ƙara haske yana faɗi wa 'yan Najeriya hali da yanayi da ya samu tattalin arzikin Najeriya, domin da duk binne-binnen da zai ba zai rufe irin abin da gwamnati tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta cambala wa al'ummar Najeriya ba. Daga maganar rantsar da alƙalan kotun kolin tare Najeriya, babban mai shari'a tare ƙasar nan Ariwoola da na tabbatar da alƙalan cewa ya kamata ku gane cewa ku fa kuna matsayin wakilai ne na buwayi gagara misali a doron ƙasa. Alƙalan na kotun kolin tare Najeriya dai an rantsar da guda 11 ne a Litinin ɗin nan. Da coci dai ya ƙawata su yi dukkanin mayuwa wurin ganin ba su zubar da mutunci da martaba na kotun kolin tare Najeriya da ake kimanta ta ba. A gefe guda kuwa, fafatukan Najeriya na gudanar da taron tattalin arziki na koli a Qatar ne dai da ƙasar Qatar inda ta ƙi yarda yanzu alkalma ke da cewa ta yarda ya gudana a 2 ga watan Maris na 2024. Minista na ciniki da masana'antu na ƙasar Qatar Muhammad bin Hamad Al Thani shi da ya tabbatar da mi'ara kowa bayan na ƙasan Qatar inda yanzu dai ta aminta da cewa Najeriya ta gudanar taron kolin na tattalin arziki da zai ƙara haɓaka tattalin arzikin Najeriya da fito da damar maki da masu saka jari za su iya samu a saka jarinsu a Najeriya.
Tusire can kuwa shi shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu an hange shi ne ya taro na taro na masu ruwa da tsaki akan harkokin tattalin arzikin wannan ƙasa, inda ya kafa wani kwamiti da zai bayar da shawarwari akan yadda za a farfado da dukkanin wani tattalin arzikin wannan ƙasa da ya ƙunshi matakai guda uku da ya haɗa da ɓangaren gwamnatin tarayya da na ƙananan hukumomi da kuma wasu kamfanoni masu zaman kansu, wanda ya gudana a fadar shugaban ƙasan da ke birnin tarayya Abuja, wanda har ma aka ji shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana mai ƙara faɗawa duniya cewa manufar taron shine don a farfado da dukkanin wata manufa da za ta samar da ƙarin ƙoƙari wajen ganin cewa an daidaita dukkanin wata matsala ta taɓarɓarewar tattalin arziki da ake da shi a wannan ƙasa. Wanda ma aka ji fadar shugaban ƙasar tana mai ƙara faɗawa 'yan Najeriya cewa akwai tarin tilin buhunan hatsi da aka tanada da za a rabawa 'yan Najeriya domin a ƙara rage musu raɗaɗin irin matsalolin da suke fama da su.
Ɗan Najeriya da yanki shugaba Tinubu yana kafa kwamitin da za su ba da shawara wai ka haɓaka tattalin arzikin Najeriya wace yayi daga baya kenan ka jaye tallafin mai an shiga tsumuwa ka ce a baka shawara in ba su da aiki kenan. Ai ja'iba ce ka janyo wa Najeriyawa, ita kuma sai dai Allah ya tsayar. Shi ko ba Najeriya mai rabon ganin baɗa ai duk tsiya ta kai sai ya gani komai yiwa da tsada abincin ji ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya ce to dai a zuba mu gani kurum. Amma dai duk waɗanda aka tara a matsayin masu ba da shawara a harkokin tattalin arzikin nan su suke ƙara farashin duk kayan masarufi da ake fama da zuwa Najeriya. Ta Najeriya ce shi dai Badajeri ya riga ya sanya ƙura ya aike taliya, babu yadda ya iya, dole ya jira shekara 4 nan in yana da wata dama ya dama ihe.
Duk shiya ta biyan jihar Kaduna kuwa, jigon jam'iyyar PDP da aka fi sani da Abubakar Baban Kamaluddin unguwar Ma'azini ya zaburo wasu kwane domin ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma ɗan majalisar dattijai mai wakiltar shiya ta biyan jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mr. Ladin da ya ce ya gudanar da ayyukan more rayuwa ga al'ummar mazaɓarsa, ciki kuwa har da biyan kuɗaɗen umara da ya biya wa jama'a da dama da kuma kyaututtuka da ya ce na kuɗaɗe da ya ce jama'a da dama dai sun amfana da wancan tagomashi.
Babban abin da ya kawo ni, na zo in yaba ayyukan mai girma Sanata Lawan Adamu Usman Mai Sala, saboda mun yi zaɓe ingantacce a jihar Kaduna, especially Kaduna Central. Kwana-kwanan nan muna ganin irin ayyukan da yake yi muna Na alheri, saboda duk wani abun da ya je karbo a federa yana kawo muna, muna kuma yabawa. Kaga yan kwanan baya ya je ya karbo muna scholarship na yaran mu, ƴaƴan mu na talakawa, kuma an zo ya zo ya kawo muna, yaran mu suna nan suna ci gaba da karatu, manyan jami'o'i da polytechnic suna nan suna yi. Kuma gashi yanzu kwana-kwanan nan kowa ya ga irin ayyukan da ya na alheri, wanda palliative da gwamnatin tarayya ta ba da, especially abinci da an ka bayar a zo a rage ma talakawan jihar Kaduna raɗaɗi, gashi nan ya kawo mana shinkafan nan kuma an raba, an raba kuma ta shiga hannun talakawa. To kaga ba mu da abun da za mu ce mashi sai dai addu'a, wanda ya zama wajibi mu zo mu yaba ayyukan shi na alheri da ya zo yana yi muna. Sa'annan kuma ga magana umara da kwana-kwanan nan ya zo an ɗauki mutane bila adadin, wanda shi kanshi yanzu ba zai ƙididdige maka irin mutanen da ya tura umara ba. Wannan ayyuka ne na alheri da Lawan Adamu Usman Mai Sala ya yi. Ga transformomi da ya tura a Kujama, da kusan watannin su nawa ba sa cikin wuta, amma yanzu sanadin zaɓen Lawan Adamu Usman Mai Sala suna nan suna ta samu shi albarka. Wannan abun a yaba ne.
Ka yi maganan ɓangaren rage ma al'umma raɗaɗi, ba mu ji ka taɓo ɓangaren irin kuɗaɗen da yake ba al'umma ba.
Naira 500,000 da yake raba ma mutane, ga nan kuma su ma kwanan nan ana raba ma al'umma wannan naira 500,000. Shin wannan sanata ba abun mu zo mu yaba mashi ba ne?
Amma a hakan an ji wasu suna kalubalantar wannan aikace-aikacen da yake yi.
E to ai kaga waɗannan abun da za mu ce waɗanda ba su san abun da ke faruwa ba ne. Ka san abun da Bahaushe yakan ce, ga wuta a ga gobara a gidanka, kana iban ruwa ka je ka kai gidan wani, ka ce ka zo kashe mashi gobara. Wanda shi wanda ya zo kwana-kwanan nan yake irin wannan maganganu yana challenging din mai girma sanata, bai san abun da ke faruwa ba ne. Ya kamata in za ka yi challenging, kai challenging din gidanka, ba ka zo kana challenging din gidan wani ba. Kwanan nan an raba naira biliyan 30 na kuɗin da za a zo a tallafa ma manoma da masu ƙananan sana'o'i. Shin tambayar a nan, kuɗin da an ka raba ɗin nan ba da an ka ba da a cikin garin Abuja, ko zuba wannan kuɗin ba su zo ba. Amma ka hada da mu sanatan mu, idan an bashi ƙarfe 10, to ba za su kai 12 rana ba bai zo ya kawo wannan kuɗi ba. Sakamakon mun tura wanda shi ba haramiya ne a tsakanin talaka ba, abinda mun ka zaɓa shi ne zai zo ya yi mana. Don haka ni ina kira ga ire-iren su, idan za ku yi magana, ku yi magana akan abin da kun ka sani, ba akan abin da ku naku da ka zo kana yabo ba. Tun lokacin da yake sanata har lokacin da ya zama gwamna, idan ba wani dan talaka wanda za ka ce dan talaka ne yana kwana gidan kara ko yana kwana a talauce, ka ce wannan mutum ya taimaka mashi ba. Sanata kuma kullun ina ka fito talaka, ina za ka talaka, turo su ake, saboda shi Lawan Adamu Usman Mai Sala ya zama su ciwon ido sai lallashi. Don haka ko ta halin yaya ya za a yi kullum zo su rinka yaƙa shi ne, suna yin ƙoƙarin ya za a yi su yaƙe shi, su ci mashi mutunci. Kuma wallahi tallahi suna ƙara ɗaga, saboda duk lokacin sun kai zo suna irin wannan maganganun, talakan da suke magana akan su, in dai akan Lawan Adamu Mai Sala ne, to sun shi talaka yana kashe rediyon shi ne saboda
To ku bar su da talakawan mana masu irin wannan kalamai, kila talakawan sa musu hukunci.
To ai mu ne talakan, dan haka an ka taba za mu zo a guje mu kare abun. Ai mu ne talakan, dan haka idan sun taba, a matsayin mu na talaka mun san abun da yayi. Ni ina challenging din shi, dan Allah dan Annabi, tun daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zama sanata har lokacin da ya zama gwamna, ina son ya gaya mani talaka guda ɗaya, talaka guda ɗaya wanda za a ce talaka ne wanda ke kwana gidan kara ko ɗakin laka, wanda wannan mutum ya ɗaga shi ya zama wani abu. Ni ban san su ba, kuma ban ji sun hito gidan rediyo sun yi godiya ba. Amma Lawan Adamu Usman Mai Sala kullum za ka ji ana mashi godiyan, mun gode, mun gode, Allah shi albarka. Don haka albarka take bin shi, dama ci akwai albarka iyaye tare da shi. Don haka tunda akwai albarka iyaye, sai ya kasance kuma akwai albarka al'ummar gari, su ma da sun ka hito suna samu shi akan albarka akan ayyukan da yake yi.
Jigon jam'iyyar PDP daga shiya ta biyan jihar Kaduna kenan, Abubakar Baban Kamaluddin Unguwar Ma'azu, lokacin da ya zaburo yana mai ƙara mika godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma ɗan majalisar dattijan tarayyar Najeriya mai wakiltar shiya ta biyan jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, bisa irin ayyukan alasan barka da ya ce yana gudanarwa al'ummar mazaɓar tasa, wanda har ma aka je na mai ƙara da cewa ya biya wa al'umma da dama kuɗaɗen umara da kuma wasu jama'ar su ma da suka amfana da tallafin kuɗaɗe.
Daga shalkwatar tsaro ta tare ƙasar nan da take kirkimin ƙeƙashe, kasancewa ba ta da wani yunkuri na juyin mulki wa mulkin demokaradiyya a wannan ƙasa da aka yi ta yama ɗiɗa. A ƙarshen mako ne rahotanni ke nuna cewa shalkwatar tsaron ta ƙara ɓulla a Litinin nan. Tana ƙara cewa kai ba ma ƙaryatar raɗe-raɗi da take ba, dole dole yanzu za ta yi fafutuka wurin nemo waɗanda ke ta to gaɗa gaɗa sililin nan, da ma dai nuna da cewa akwai wannan yunkuri domin tabbatar da an tsiye su sun yi bayanin daga inda suka samu wannan labari. Mai riko mukamin daraktan watsa labarai na rundunar sojin, Brigadier Janar Tukur Ya ce abin takaici ne rahoton da suka samu a Lahadin nan. Amma abin da suke tabbatar da shi shine cewa rahoton fakari ya ce, amma dai dole dole za su yi fafutuka wurin binciko waɗanda suka tattagi waɗannan rahotanni suka buga domin tabbatar da ganin cewa sun yaba wa aya zaƙi te zamo izina ga saura. Da dai an ja sojin ƙasar nan Christopher Musa yana tabbatar da cewa shedananci ne wani ya ba da shawarar cewa a yi juyin mulki a Najeriya, domin dai su suna mara baya wa demokradiyya, kuma ita suka sani, ita suke fatan ta ɗore a wannan ƙasa. Ita kuwa a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta EFCC na dai ke tabbatar da cewa tana ci gaba da damamusa da kamu. Kuma kamun nata na cimma ruwan da yanzu dai ta ce cikin kwanaki 100 naira miliyan 60,000 ta dafe. Waɗanda kuɗaɗe da an riga an sace su a lalitar Najeriya, amma dai ta iya ta dawo da su. EFCC ta ce za ta ci gaba da fafutuka da tabbatar da ganin cewa ta tattago irin waɗannan kuɗaɗe. Duk da ma cewa dai ta samu ƙorafe-ƙorafe dai har guda 5,000, da ciki ta tantance guda 3,000 da ke ci gaba da bincike. Kuma a cikin su ne ta kalto miliyan 60,000 da 'yan Najeriya yanzu haka za su fara su mun taɓi. Daga maganar kwaskwaso kundin tsarin mulkin ƙasa da ke ta karkaina a majalisa kuwa, rahoton da ke da cewa majalisar Tabala tana tabbatar da cewa yanzu dai an kai ƙarshe, za a yi kwaskwaswa ƙudurori guda 44 da za su tabbatar da garan bawul wasa shika daban-daban na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisu da daman gasa sun yi fafutuka na garan bawul da kwaskwaso kundin tsarin mulkin ƙasa, amma abin ya ci tura. Sai dai wannan karo kwamitin da ke ƙarshen Benjamin Kalu, mataimakin kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya, ya ce shirya riga ya yi nisa na tabbatar da kwamitin mai mutum 37 ya kwaskware kundin tsarin mulkin 1999 da za a taɓi ƙudurori guda 44.
Duk can kuwa shi tsohon gwamnan jihar Ekiti ne Ayodele Fayose aka ji ya bulle na mai fadawa duniya cewa duk da irin yunkuri da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake wajen ganin ya farfado da tattalin arzikin wannan ƙasa, amma dai yana mai ganin cewa ƙoƙarin da shugaban ƙasan ke yi akan ɓangaren tattalin arziki da wuya ma dai yayi amfani, saboda dai gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta riga ta tattake dukkanin wasu hanyoyi na tattalin arziki. Yana mai ƙara da cewa gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta gaji dukkanin wani tarin tilin bashi ne da kuma sauran dukkanin matsaloli da ya ce gwamnatin da ta shugaba Muhammadu Buhari ce ta riga ta gadar da su, wanda yake mai ganin cewa watakila waɗanda za su iya biyan waɗancan kuɗaɗe a yanzu haka ma dai ba a haife su ba, saboda irin tsawon lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kwashe tana tattalar da kuɗaɗen akan biyan bashin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tattago. To sai dai daga can ma cikin yankin karamar hukumar Igabi ta Gabas, 'ya'yan ƙungiyar nan ta masu hudar shanu ne suka yi tattaki zuwa shirin na An Ce Ka Ce don bayyana damuwarsu akan irin cin kashi da rashin kulawa da suka ce ana yi wa al'ummar yankin Igabi ta Gabas din wajen rashin gudanar masa da ayyukan more rayuwa. Wanda har ma ka ji lokacin da ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta masu hudar shanu, Yakubu Dauda Gidan Ƙaura, ya ɓalle na mai farawa da cewa:
Eh, babban abin da ya sa na ɗauko tawaga na zo wani gidan rediyo na kuma albarka, mu mun yi zaɓe ba mu san amfanin zaɓen da muka yi a ƙaramar kuma Igabi ba. Yau muna da 'yan majalisu, mun duba mun ga alherin da ake yi a Igabi ta mu ba mu na Igabi ta Gabas. Shine muka rufe ido muka daure muka kafa ƙungiya, ƙungiyar mu na masu hudun shanu. To mun duba mun hango ayyuka ba a mana. In ma mun je wurin 'yan majalisun mun nuna musu ga abin da ke so su mana, ba sa mana. Mu ba mu san amfanin 'yan majalisun ba. Babban dalilin yasa na faɗa wannan magana, na farko muna da hanyoyi a cikin garin Igabi ta Gabas. Akwai hanyar da ta shafa Hura zuwa cikin gari Igabi, ta shafa shanu. Gadar ne ta balle, wallahi hanyar ba ta biwa. Na biyu, hakimin fawa na karamar kuma Igabi yana cikin garin Igabi ne. Yanzu ka ba hanyar gadan shi, wallahi duk shekara sai ta ci mutum. Mutane ma hanyar ba ta biwa. Yanzu magana na gadan ita ma ta balle. Kadan ka koma hanyar gidan di, ita kanta ban hanya ne, ita kuma ta hure gidan kurma, ta shafa amana. To na uku, muna kuma da gada a gidan ayi, majority shi yayi ta. Duk inda ka ga na faɗa a gidan rediyon nan, sun ce mana mu faɗa ma mai girma gwamna, in dai aka yi wannan abu to maganan kamfe ma kar ma yazo.
Kun taɓa tuntuɓa su 'yan majalisun ku a baya?
Mun tuntuɓa. Dalili ne fa na bane ne shugaban mukiɗa garwa na jam'iyyar APC. Abin da yasa na ga ba ci gaba ne a wancan tafiya yasa na dawo na kafa ƙungiya. Ni mun je mun je mun je kai karken mu abu muna bar dan majalisa ya gaba ta gaba. Wallahi mun je gidan shi wannan zaɓen da aka yi, yace kan mu dame shi, ai shi kuɗin shi ne zaɓe shi. To abin da yasa muka tsallake mu bar gidan shi mu koma gidan Hore Babakar Mamadi. Mun fahimce to yana mara malamai ma ya za a yi ma mu ma kuma wata zai mare mu. Shi yasa muka ɗiba tawaga muka koma gidan Abubakar Mamadi. Shi ne muke roƙon arziki dan girman Allah, mai girma gwamnan jihar Kaduna, ka taimake mu domin Allah a tsaftace mana karamar kuma Igabi.
Shin da ka ce kun koma gidan Abubakar Mamadi, Abubakar Mamadi tsohon dan majalisa ne.
Nufin yanzu ka ce ayyukan taimakon da yake muku ya fa na su 'yan majalisun da suke kai yanzu?
Ai dubu kan dubu ma. Dalili na, yau ina kiɗan garwa a jami'ar APC, shugaba ne na kiɗan garwa na jami'ar APC. Na je namu waɗannan mutane aiki, 'yan majalisun da har shugaban karamar kuma ba su taɓa tsina namun koyi ba. Sai zamanto na zamanto ni ne shugaba na masu hudan shanu na karamar kuma Igabi. Ina zuwa na kira mamu da ce yau an yi zaɓe, Allah bani wani kujera, ya ban dama ɗauko mutane na inji. Na yi taro na maulidi, ya taimaka mu ne maulidi. Na roƙi alfarma a ba ƙungiya na abin sana'a, na roƙi guda uku, ya ban kuɗin guda shida. A yanzu maganar nan ƙungiya ta da mutum 573. Wannan amalaki yanzu maganar nan akwai mutum 25 wanda suna ci a ƙarshen wannan amalaki. Kako dole in nuna ai ya fi mun wa'annan 'yan majalisa suke kan kujera.
Kana nufin dai magana da ake raɗe raɗin cewa shine jagoran siyasar ƙaramar hukumar Igabi ta tabbata kenan?
Ta tabbata 100%. Da haka dan girman Allah muna roƙon arziki gwamnan jihar Kaduna. Mu ƙungiyoyi ma mun taru, ƙungiyoyi sun fi 1000 wanda muka zauna yanzu a Igabi ta Gabas. Mun riga tunda mun sani ai da an yi zaɓe kuma Igabi ta yamma nake bata dama. To zai Igabi ta Gabas fa dama ta samu na mu ƙungiyoyi ma da kai mu mun riga mun zaɓa ma wanda in Allah ya so mun dai muka faɗa gwamna zai amfani da mana faɗa, tunda menene ana amfani da ƙungiyoyi ne, kuma ƙungiya shine mutane. Dan haka mu yanzu mun fitar da wanda ma za a bashi kujera, shine Yusuf Dan Masani Amana mai kasuwa, shine muke so. Dan girman Allah gwamna ka taimaka domin Allah da wanda ka ba Yusuf Dan Masani karamar kuma Igabi yake ta, saboda shine zai iya kama da ci gaba a karamar kuma Igabi. Din yanzu a maganar nan ƙungiyoyin da kaga muke faɗi duk na har ga za mu Dan Masani ya sa mana gudunmuwa ya ce Abubakar Mahmud ya turo shi, kuma Abubakar Mahmud mun san na gwamna ne. Da haka dan Allah da Annabi jagoran karamar kuma ka riƙe mana amana, ka gyara mana tafiyan karamar kuma Igabi.
Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar masu hudar shanu na yankin karamar hukumar Igabi ta Gabas kenan, Yakubu Dauda, lokacin da yake bayyana wa duniya irin damuwa da suke da ita da 'yan majalisar da ke wakiltar su a karamar hukumar ta Igabi, inda yake roƙon gwamnatin gwamna Malam Uba Sani da cewa ya kamata dai ta baiwa jagoran siyasar karamar hukumar Igabi, kana shugaban farfado da yankunan karkara na karamar hukumar Igabi, tsohon dan majalisar tarayya Honorable Abubakar Muhammad Mamadi, da suka ce shi kaɗai ne mai amanar da yake taimaka al'ummar yankunan nasu.
To sai dai a gefe guda ita ƙungiyar kwadago da take kashe kasancewa ba wanda ya sai ana ta zanga-zangar ta yi shirin yi duk da barazanar da tsaron cike tare ƙasar nan. Shugabanta da dai ya ƙara bula yana tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta yi wani gigi da girgida shalan dakatar da zanga-zangar. Za ta ga zanga-zanga na dindindin ma daman ta yaka a daka tun wani ta ƙara ma'aikatan kwadagon da sauran 'yan Najeriya su fita su buga tambutsai da tutsinsu na cewa ba su lamunci irin tsada na kayakin masarufin da ke kara kaina a Najeriya ba. Rahotanni dai na nunar da cewa ƙungiyar kwadagon da bata sanya ƙungiyar ma'aikatan masana'antu cikin jerin zanga-zanga ba. Ƙungiyar ma'aikatan masana'antun ta tana tabbatar da cewa shawara take ba shugaba Tinubu cewa ya kamata ya aminta da tsarin da za a ci gaba da shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya. Haka ne kawai zai sanya farashi na kayakin masarufi ya sauka, domin dai za a samu gasa tsakanin na cikin gida da na ƙasashen ƙetare da aka sayo. Sai dai duk da wannan bai hana aka ji Wazirin Adamawa na PDP yana ci gaba da gurguran gwamnati shugaba Tinubu ba. Da coci dai ya kamata idan da gaske shugaba Tinubu yana fafutuka ne na baka tattalin arzikin Najeriya, to fa kawai aminta ya bi tsarin nan na tattalin arzikin shugaban ƙasar Argentina. Wanda tsari ne da ƙarshe ƙarshe dai ya haifar wa da ƙasar Argentina ɗa mai ido, har ma kuma ta iya tada koma ɗan tattalin arzikin ta cikin gaggawa. A cewan Atiku Abubakar, da Argentina da Nigeria ɗan juma da ɗan jimai ne wurin gadon tattalin arziki rubabbe. Amma shugaban Argentina Javier Milei ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin amfani da ƙwarewa da gogewa, da cikin lokaci kalilan gashi ya fito da Argentina daga halin take ciki. A cewan Wazirin Adamawa dai, shugaban Argentina fa bai tattaro ma'aikata da za su yi aiki ƙarƙashin shirige yadda shugaba Tinubu ya tattago ba, a mutane kalilan ya ɗeba a gwamnatin. Suna kuma gudanar da aikin da sun fi na gwamnatin shugaba Tinubu da sauran tsare-tsare da dama da ya na rage almubazzaranci da ake wurin guda da gwamnati. Da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauki gabaran hakan ba domin tabbatar da tattalin arzikin ya ta da koma da shi.
Duk can kuwa zauren majalisar dokokin jihar Zamfara a wannan rana ne aka hangi shugaban majalisar Bilyamin Ismail ya jagoranci zaman majalisar da wakilai guda takwas kacagal, kana kuma cikin tsaro mai tsauri. Idan ma dai za a iya tunawa ma dai a ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan majalisu guda 17 na zauren majalisar dokokin jihar ta Zamfara suka ja tunga, kana suka bayyana sanarwar cewa sun tsige shugaban majalisar Bilyamin Ismail ɗin da suka maye gurbinsa da Bashir Aliyu Gumi a matsayin sabon shugaban majalisar dokokin ta jihar Zamfara.
Kana suka ɗage zaman zauren majalisar zuwa wani lokaci na daban. Sai dai kuma a wannan rana ne ta Litinin aka hangi kakakin majalisar dokokin jihar ta Zamfara, Bilyamin Ismail ɗin da waɗancan 'yan majalisu guda 17 suka ce sun tsige shi, ya jagoranci zaman majalisar da 'yan majalisu guda takwas da suke mara masa baya, wanda har ma aka ji 'yan majalisun guda takwas ɗin da suka halarci zaman majalisar suna mai faɗawa duniya cewa yadda aka bi tsarin tsige shugaban majalisar na jihar ta Zamfara an yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Suna mai ƙara da cewa kuma ma dai sauran 'yan majalisun guda 17 da suke ta kirarin cewa sun tsige shugaban majalisar Bilyamin Ismail kawai wani batu ne da suke da shi na kasuwar buƙata da kuma abin da ya shafi siyasa, amma batun ba shi da alaka da tsaron da suka bayyana a matsayin cewa shine babban dalilin su. Bugu da ƙari kuma ma dai 'yan majalisu guda takwas ɗin suna mai zargin sauran 'yan majalisu 17 da suka ce sun tsige kakakin majalisar dokokin jihar ta Zamfara Bilyamin Ismail da cewa watakila an tura masa tarin tilin kuɗaɗe ne kawai ya sanya suka aiwatar da wancan tsigewa. Sai dai kuma ƙoƙarin tsigewar da aka ce ita ma hedkwatar rundunar tsaro ta tarayyar Najeriya ta yi yunkuri akan shugabancin ƙasar Najeriya ya sanya aka je hedkwatar tsaron ta tarayyar Najeriya ta balle tana mai faɗawa duniya cewa ba za ta yadda ba har sai ta tabbatar da ta dira a gaban kuliya don a kwato mata haƙƙinta game da zargin ƙoƙarin da aka ce ta yi na yunkurin samar da wata runduna ta kota kwana don gudanar da juyin mulki a wannan ƙasa da helkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya ta ce wannan ƙarya ce tsagwaranta. Hakan kuwa na zuwa ne biyo bayan wata jita-jita da ta dinga kare kaina a shafukan sada zumunta na cewa akwai bugar yunkurin ganin cewa an kawar da shugabancin na demokradiyya da hedkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya ta ce wannan dai ƙarya ce tsagwarinta, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da mukaddashin daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya Birgediya Janar Tukur Gusau da ya fitar a hedkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya, inda ya bayyana zargin da ake a matsayin ƙarya ce wacce ba ta da tushe ballantana kuma makama. Birgediya Janar Tukur Gusau ɗin ya ƙara tabbatar da duniya cewa an riga an samar da runduna mai ƙwarin gaske da za ta tabbatar da ta bayar da tsaro ga dukkanin ɓangaren fadar shugaban ƙasa da ma sauran kewayen babban birnin tarayya Abuja. A cewar sa ko da yaushe kuma wannan runduna tana nan tana aiki ba dare ba rana domin ganin cewa ta gudanar da ayyukan ta yadda ya kamata ba tare da an samu ta lam'a ba. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara kira ga dukkanin hukumomin rundunar tsaro da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakin da ya dace akan waccan majiyar wancan rahoton da ke kara kaina, inda yake mai ƙara da cewa helkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya za ta kuma nema haƙƙinta a gaban kuliya saboda dai an ɓata mata suna, wanda kuma hakan ka iya haifar da tashin hankali a faɗin wannan ƙasa. A ƙarshe ne ma dai aka je helkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya tana mai ƙara share tabbacin ta baba akan maganganu da dama na babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa da ya saba faɗe a wurare daban-daban akan ƙudurin rundunar sojin tarayyar Najeriya da ya ce ba za ta gudanar da wani cin amana ba. Yana mai ƙara da cewa rundunar sojin tarayyar Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta tabbatar da ci gaban dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Kana kuma ya buƙaci jama'ar Najeriya da su yi watsi da shi saboda ba shi da wani amfani.
Sai dai ko ma menene tsakaninmu da masu sauran alƙawarin na cewa su turo saƙonni na ra'ayi daɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, Salama an ce ka ce, mu mutanen yankin Tsangamawa muna kira ga jigo kuma uba, Alhaji Haruna Rigar Fama, da ya fito ya amsa kiran talakawa, ya tsaya takarar shugabancin karamar hukumar Danja. Saƙon Malam Saminu Babban Rafi. Saƙonmu na gaba kuwa ya ce, Salam, an ce ka ce muna godiya bisa labaran da muke ji na siyasa da al'amuran yau da kullum. Saƙo daga Comrade Yunusa Kwanar Rufai Ɗan Daura. Mai wannan saƙo kuwa ya ce, Salam an ce ka ce, don Allah ku tambaya mana gwamna Uba Sani, ya san halin da asibitin Lukoro ke ciki kuwa? Sakon Sani Musa Makwila Lukoro. Sakon mana gaba kuwa ya ce, wai shin mu 'yan Najeriya da dala muke siyan kayan abinci ne? Har da za a ce komai ya yi tsada? A buɗe mana boda kawai abinci ya shigo. Sakon Eji Muhammad Kwarbai Zare kenan. Yayin da kawun lawan zan kafe Kubo ya ce, PDP dawo dawo, APC ta gaza. Shi kuwa Alhaji Abdulmumin mai fata Ɗanja cewa yayi, muna nan dai muna dako shugaban karamar hukumar Ɗanja, Honorable Raba tambaya akan filayenmu da muka siya har yanzu mun ji shiru ko an cinye ne? To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗebar musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum Kwana. Daga Litinin nan kwanakin su dawo 1187 kacagal. A yi ban kwana da kujer gidan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida. Ba tsigo suka madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwa jabolan dina baya ya yi lumuwa bagila da hauro ɗaune. Sai shargaɓaɓan shirin rikitayya alo alo sai ya kume ba hauro biye na cikin jargabar jauraya. A zurwa dai dume dabi ba hauro biye. A zurwa jabolan dina baya a dai da inni na kalkawal da aka yi da kurkawan hauro biyawa sun ka bashe ka su koliyar buɗakin ba hauro biyan har yaushe a dai za tafsai wagala ka ɗaga ha'inayya wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shirye na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.